Wani daga cikin magabata ne ya tashi je neman rance na dirhami 100 a wajen makwabcinsa. Sai ya zo bayan ya yi sallama da shi. Wannan labarin Salih bin Munajjid ya kawo shi, Muhammad bin Salih al-Munajjid ya kawo shi a cikin littafin Utruk Atharan. An gane ko? Ma'ana me za ka bari a rayuwarka kafin qablar rahil, kafin a ce ka mutu. A rayuwarka kaf me kai ka bari wanda in ka tafi zai maka amfani. Littafi ne wanda yake ƙoƙarin mu'alajar zuciya, yana raƙaƙa zuciya, yana sa mutum ya zama mai sauƙin hali da taushi. Saboda haka a ciki sai kawo kisan wannan mutumin. Da ya je sallama da makwabcin, sai makwabcin ya fito, sai ce na zo ne ka taimake ni ka bani ran dirhami 100, ina da lalura. Sai ya shiga gida kawai ya kawo masa, ba wani tambayin yaushe zaka kawo, me zan yi. Amma da ya kawo masa, yana koma gida sai ya zauna ya kama kuka. Shi wanda ya ba da kuɗin. Ya ba da kuɗin, sai ya sallame shi kuma sai ya koma gida yana kuka. Sai matarsa ta ce, ya zaka zo kana kuka kuma? Kai fa ka bashi, kuma yanzu ka dawo kana kuka, in ka san kana buƙatar kuɗin me yasa ka bashi? Sai ce mata, ke ba wannan dalilin yasa nake kuka ba. Yace wallahi kuka nake da ni har ta kai ga makwabcina ya matsu, ban iya gano yana buƙatar taimako in taimake shi ba, har sai da na sa rashin ganewa na yasa ya zubar da kunyar fuskar shi, ya zo har yana roƙona in masa. Wannan dalilin yasa yake kuka. Yana zargin kansa ne, ya kamata a ce in gane ai, ya kamata in taimake shi, ya kamata in mashi kaza, ya kamata in bashi kaza, amma duk ban gano ba har sai da ta sa wannan makwabcin nawa ya cire naman fuskarsa ta kunya, ya zo yana roƙona in taimaka masa. Wannan dalilin yasa nake kuka. To ina muke da irin wa'innan?
Gaskiya.
To mu yi ƙoƙari mu yi kama da su. Ba za mu iya zama irin su ba 100%, amma dai fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi kama da mutanen kirki idan ba za ku zama kaman su ba, domin kama da mutanen kirki akwai rabauta a ciki.